Sakin Wawa, babi na 16. Bismillahirrahmanirrahim. Gyaran murya yayi ya ce, "Kamila." A hankali ta ɗago tana amsawa. "Na'am." Usman ya ce, "Kin san dai yanda komai ya kasance, kuma kin san darajar aure, don yanzu ke ba wai yarinya ba ce. Kin san abin da yake daidai, kuma kin san akasin hakan. Ni da ke da kuma Kamal, mun san akwai aure a tsakaninki da shi, kuma na san yadda yake nuna miki rashin kulawa. Hasali ma, ba a son ran shi Baffa ya ɗaura auren ba. Garin nan ba kamar Bellel ba ne. Bar ganin bana nan na koma Lagos State da zama. Ki yi abin da ranki yake so, saboda kin san Kamal ba kulawa zai yi ba. To ki ji tsoron Allah, ki kiyaye igiyar da ke kanki. Banda kula maza, dan na daɗe da kula da wancan shashashan matan yana shishshige miki. Ki ci gaba da kiyaye mutuncinki. Ni na san wata rana abin da aka binne zai bayyana, ko mu jima ko mu daɗe." Tunda ya fara bayanin nan Kamila ke hawayen takaici. Dan ji take auren Kamal shine ƙaddararta. Ta san baya son ta, bai ƙi ta bar duniyar ba. Mati da ke hango su sai tsaki yake, yana ayyanawa sai ya yi galaba a kan Kamila ko ta wani hali. Kamal ne ya shigo yana sanye da Bluetooth a kunnensa. Kamar an ce ya kalli gefen damansa, ya hango su tamkar wasu masoya. Wani abu ne ya caki zuciyarsa har bayansa sai da ya sara. Da sauri ya dafe gefen zuciyarsa, ya wuce cikin gida. Haɗuwa ya yi da Umma cikin shirin fita. "Lafiya Kamal?" Ta faɗa ganin yadda yake dafe da ƙirji. Cikin basarwa ya ce, "Babu komai. Kawai ji na yi gabana ya faɗi." Umma ta ce, "Ayya, sorry, kai ta addu'a. Allah ya tabbatar da alheri." Ya ce, "Amin. Fita za ki yi da yamman nan?" Umma ta ce, "Gidan Hajiya Kaltum za mu je. Akwai wasu kaya da zan duba, tun jiya take min waya." Kausar ce ta taho tana faɗin, "Umma, ban ganta ba." "To ina kuma ta tafi? Yanzu na ce mata ta shirya za ta raka ni." Ta yi tsaki tana neman lambar Kamila. Kamal ya taɓa baki ya shige yana faɗin, "A dawo lafiya." Umma ta ce, "Allah ya sa." Ta ƙarasa fita tana kiran lambar Kamila. Hango su ta yi tare da Usman suna hira. Kamila ta yi saurin tashi tana faɗin, "La, na manta za mu fita da Umma. Hello, gani nan zuwa Umma." Cewar Kamila. Umma ta ce, "Ki yi zaman ki ma, ki kula da Kausar kafin na dawo, ki ɗora mana dinner." Kamila ta ce, "To, a dawo lafiya." Umma ta yanke wayar tana kiran direban da Kamal ya samo mata. Don yanzu baya zama kuma Usman baya gari. Mubarak kuwa kowa tsoron bashi tuƙi yake saboda akwai rawar kai. Gidan Hajiya Kaltum ta nufa. Kamar kullum gidan baya rabo da jama'a. Cikin mutunci Umma ta gaisa da matan da ke zaune a falon. Fatima da Hajiya Kaltum ne suka sauko daga sama. Kaltum na faɗin, "Ni dai babu ruwana. Kar ki sa ya zo ya ce ni na sa kika kwashi kaya haka. Dan na san halin Kabir sarai." Dariya Fatima ta yi tana faɗin, "Kun fi kusa. Kin ga wannan jan lace ɗin? Zai yi wa Maryama kyau." Kaltum ta ce, "Yanzu lace ɗin mai reno za ki ɗinkawa? Ke Fatima, ki dinga tattala wa miji dukiyarsa, ha ha ha." Fatima ta ce, "Idan ka kyautata wa wani, sai Allah ya sa kai ma a kyautata maka. Me ya amfanin dukiyar da talaka ba zai mora ba, Hajiya?" Da haka suka ƙaraso. Umma ta ce, "Gaskiya ne Hajiya." Sauran matan duk suka yi dariya. Hajiya Kaltum ta ce, "Hajiya Sadiya, sannu da zuwa. Ni har na cire rai da zuwanki yau." Umma ta ce, "Gani dai na zo. Ina nawa dilan?" Ta faɗa tana kallon Fatima yanda take ganin kamar da suke yi da Kamila. Abin ya bata mamaki. Amma sai ta share ta danganta hakan da maybe don ita ma fara ce tas kuma Bafullatana ce. Sallama Fatima ta yi musu tana faɗin, "Na bar ɗan autana, ga magariba ta yi." Ta fita ta nufi motarta ta bar gidan.
Janwuro, ka ga bikin yaran nan ya kusanto, amma ban ga ka yi wani abu ba. Inna Ladi da su Yagwalgwal duk sun ce nan da kwana 2 za su iso. Cewar Iya. Baffa ya ce, "O'o, kai Lami da gaggawa kike. ‘'Ya'ya nawa na yi ma aure ban yi musu kaya ba iye? Bushira na yi mata, Hadiza ma na yi, Kamila ma na yi. Bare su Rashida waɗanda daga su shikenan na huta da ɗawainiyar kowa." Iya ta washe baki tana faɗin, "Au to, ni na ga baka fara shiri ba ne. Shi ya sa hankalina ya tashi, ga shi har su biyu." Baffa ya ce, "Ina sane, kawai ina tunanin ko ya Kamila take tsawon shekara 3 kenan babu ita ba labari." Iya ta taɓa baki tana faɗin, "To daman ai duk wanda ya sai rariya ya san za ta zubar da ruwa. Baka san mutum ba, ka ɗau ‘ya ka bashi? Wa ya sani ma ko ta mutu tuni?" Baffa ya girgiza kai yana faɗin, "Kai ya Lami. Na san Kamalu ba zai siyar da Kamila ba, don na san an ce kuɗin tsafi ba shi da albarka. Amma kalli yadda sadakinta ya zama garke guda a cikin shekarun nan. Yanzu haka ma kangon nan da na siya na wajen Ilu ne ma yake neman yi musu kaɗan. Gashi ba na iya tafiya da su kiwo. Kina gani a sati sai dai na raba rana, ga gajiya fita yau da gobe kullum sai na je." Sai yanzu Dada ta sa baki don tana ta kaiwa da kawowa a tsakar gidan. Ta ce, "Daman an ce mutum sai haɗama, ga su Uzairu nan tuntuni Bushira ta ce ya dinga fitar maka kiwo amma ka ƙi. Ga ubansu ba zuciya gare shi ba, sai ya shekara bai dawo ba. Wai shi nan ya je cirani maraya, ya bar maka ‘ya cikin wahala, ita da ‘ya'yan duk wahala suke. Da ka ɗauko mata Uzairu da Musan, ai da sun samu wani abun." Iya ta ce, "To ina ruwanki? Na ga dai ‘yata ce kuma jikokina ne." Dada ta yi dariya ta ce, "Alhamdulillahi, ni ma ina da ‘ya'yan kuma babu wacce take fama kamar yadda naki suke cikin wahala. Kin san dai in Shatu ta zo gidan nan a rado ko a sanwa sai an sani. Bare kuma Aminatu, dan ma mai gidanta yana da kulle, da na san ko sabulun wanki ba kya siya ba. Don ‘ya'yana akwai zuciyar nema." Ehe. Baffa ya ce, "Wai meye haka ne kuke saboda Allah? ‘Ya'ya dai nawa ne, don haka kar wanda ya kuma saka su a cikin shashancinku." Dada ta ce, "Yo Allah na tuba, ba don mutuwa ta ɗauke min mazan ba, da kin isa ki ce man wani abu?" Iya ta kwashe da dariya tana tafa hannu ta ce, "Oho dai, ko yanzu an ci arzikin nawa ‘ya'yan, waye yake wani tutiya da matacce?" Ganin faɗan nasu ya fara nisa, Baffa ya tsawatar gami da yi musu barazanar saki. Take kowacce ta shiga hankalinta. Da ƙyar Baffa ya yi wa su Rashida kayan gado. Dama Iya ta jima tana tara kwallayenta da fanteka da su languna, ƙwarya, ƙoƙo, babu abin da bata siya ba. Tallan nono ya yi rana. Azima ɗan ƙanin Iya ta aura. Rashida ce ta auri Bare a can hayin Jajau. Ba su da nisa da Adda Hadiza. Aka sha biki, biki irin na gata aka kai su gidajensu. Azima a gidan surukai aka yi mata bukkarta. Rashida kuwa tare da facaloli take don surukansu sun rasu. Ilu kuwa tunda aka raba musu gado yake wadaƙa da dukiyar da ya samu. An aura masa Rakiyar da ya ɓata. Sai dai kwata-kwata ba su ganin girman juna. Ita rashin kunya, shi kuma zafin rai. Ya jibge ta son ransa, ta yi ta zaginsa tana tsine masa. Haka suke zaune. Ga Rakiya da yawo, yana fita take sa ƙafa ta fice. Ɗauke yake da 'yar sandarsa ya dawo daga kallon shaɗi. Gidansa ya nufa yana waƙe-waƙensa. Da gani duniya ta yi masa daɗi. Faɗawa gidan ya yi yana faɗin, "Rakiya, Rakiya, kawo min ruwa." Shiru ya ji, cikin fushi ya tashi a tsakar gidan ya shiga ɗaki, babu kowa. Ya duba ban ɗaki, nan ma ba ta nan. Ran Ilu ne ya ɓaci. Take ya tuno zamansa da Kamila. Tana jin shigowarsa duk abin da take sai ta bari ta zo ta durƙusa tana sannu da dawowa. Ta karɓi sanda ta kai ɗaki.
Ta ɗauko masa tabarma da fura ta kawo, ta koma ta ɗauko mafici ta yi masa fifita. Yana cin abinci yana ɓata rai. Wani lokacin har ya yi bacci ya tashi tana faman yi masa fifita, kuma tana kula da shi. Ita ce wankin kayansa, ita ce gyaran garken shanunsa, ta ba su abinci da ruwa. Tun safe idan ta tashi ba ta hutawa, ta yi ta faman aiki. A gajiye take kwanciya, kuma duk lokacin da Ilu ya yi niyya haka zai haƙe mata. Tun tana kuka a ɓoye har Ilu ya sani, tun tana jurewa har ta kasa. Wani lokacin sai ya dake ta sannan yake samun galaba a kanta. Amma duk da haka ba ta taɓa fita daga gidan ba ko sau ɗaya. Tsawon wata 6 ko ƙofar gida ba ta je ba, sai ranar da ya sake ta ya kore ta. Da ƙyar ya bari ta ɗauki gyale. Wani hawaye masu zafi ya ji ya zubo masa na haushin kansa. Na zalunci kaina, na cuci kaina. Wayyo, kaicona, na yi wauta da na sake ka Kamila. Ka dawo mu ci gaba da aurenmu. Kin tafi, na auri tsinanniya, 'yar iska karuwa. 'Yan iska dai. Ya ji muryar Rakiya a kansa tana tsaye ta riƙe ƙugu. Ya ce, daga ina kike? Rakiya ta ce, ban sani ba. Ko kai da ka fita na tambaye ka? Ilu ya tashi cikin fushi ya hau zaginta. Tana ramawa. Maƙota ne suka shigo aka shiga ba Ilu haƙuri. Aka fitar da shi daga gidan. Sai dare Ilu ya dawo. Rakiya ta ja tsaki. Ilu ya ce, shege, karya mai bin maza. Ba don mai gari ba, babu abin da zai sa in aure ka, ɗan iska. Rakiya ta ce, ehehe, kuma babu damar saki ba? Don kowa shaida ne tare da kai aka kama mu. Zama daram a gidan nan. Ta faɗa tana shafa cikinta da ke jikinta, wanda ya fara girma. Takaici ya kama Ilu ya ce, wannan cikin ma ban jin nawa ne. Ƙila shan kika yo shi a wajen yawonki na iskanci. Rakiya ta ce, ko ma dai menene, ciki naka ne, kai ma ka san naka ne. Aradu kuma sai na haife shi, don ni da kai Alƙur'an mutu ka raba. Ta wuce ta bar shi nan cike da baƙin cikin yadda take gasa masa magana. Kullum Ilu sai ya yi begen Kamila. Bai san zai tsinci kanshi a damuwa ba, sai da ya rabu da Kamila, ya fara bin mata. Har yanzu bai ji wacce ta yi masa kamar Kamila ba, duk da azabtar da itan da yake yi, ga yunwa da yake barinta da ita, sai ya so yake mata cefane, ga duka, amma cike take da ni'ima, shi ya sa baya gajiya da kusantarta, duk da ƙanƙantarta. To masu sauraro.